Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu zan nuna muku wani sabon platform wanda ya fito bai daɗe da fitowa ba, wadda kamar yadda tsarin Sun Power su Bitmain suke, kamar yadda tsarin su yake, shi ma wannan haka yake. Kuma kun san tsarin su tsari ne mai dogon zango wanda in dai har ka shiga da wuri, insha Allahu za ka samu riba sosai da sosai. So ga duk mai sha'awa, wannan shine daidai lokacin da mutum ya kamata ya shiga. Ku duba description na wannan bidiyo, na ajiye linkin. Idan ka shiga za ka yi register. Zan nuna muku yadda za ka yi register, yadda za ka yi deposit da sauransu. So yadda za ka yi komai is very simple, kuma tsarin nasu gaskiya yana da kyau sosai sosai. Kamar yadda kuka sani, platform idan za ka yi ka shiga da wuri shine za ka ci riba, za ka ci riban shi. Kuma yanzu shine lokacin da ya kamata ka shiga saboda sabo ne sosai da sosai, bai daɗe da fitowa ba. So idan kuka duba description na wannan bidiyon, na ajiye link ɗin, kana dannawa wanda zai kawo ka nan. Abin da ake buƙata a nan kawai ka register. Kana register za su baka device nasu wanda yake worth 40,000. So abin da ake buƙata a nan farko, za ka sa number ka banda zero farko, misali 7026404651. Well, a nan za ka samu password strong ka sa, maybe number, maybe suna. So let me just hide and type out. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa. So minimum password ɗin ya wuce dai guda shida. Minimum shine ya kai guda shida, whether number ka sa ko suna, ya kai guda shida. Sannan automatically nan za a sa referral code ɗina a gun. Idan babu, sai ka kwafa ka sa shi, gashi nan 937240158. Wannan apps ɗin, dalilin da ya sa na ce muku zai daɗe, saboda yanzu haka akwai shi a Play Store. Amma ba wai na ce app ɗin da suke Play Store ba sa tashi ba ne. Duk dai app ɗin da ka gan shi a Google Play Store aƙalla yana daɗewa sosai, aƙalla wata 4 zuwa 3, suna dai dogon zango. So shi kuma wannan, ko nawa ka yi investing, in less than one month ka mayar da kuɗinka. So a ce ma sun yi wata 3, kaga za ka yi wata 2 kana cin riba. In dai har ka shiga yanzu, in sha Allahu za ka cimma riban wannan platform ɗin. So once kana sa number, kana sa password, kana sa wannan referral code ɗin nawa, kana sa, sai ka yi register. Kana danna register zai kai ka Google Play Store ka ɗauko application ɗin. Kana ɗaukowa sai ka danna open. As you can see, once ka yi register, abin da zai kawo ka nan kenan. Sai ka danna nan ka yi close up. Then sai ka zo nan domin ka yi redeem na wannan device ɗin da suka baka na 40,000 kyauta. Sai ka danna akan nan redeem, okay, receive income. Then za ka yi clicking a nan, just like that. So wannan device ɗin a kowane awa zai dinga kawo ma ₦21. A kowane awa kenan zai dinga kawo ma ₦21. Wannan kyauta suka baka ita. Gashi nan sun baka ita a wannan date ɗin, gashi nan on 23 of 23 of 5 20. Sannan za ta expire on 23, ka kwana 3 kenan. Aƙalla let's count abin da za ta kawo ma a kwana 3. So aƙalla za ta kawo ma 1656 kyauta wanda su suka baka ita. So imagine invest aƙalla 4,000. So a wata za ka yi cashing out na over 7,000. So ka ga ma ka samu riba na wajen, I don't know, up to 2,000, up to 3,000 ka samu a sama. So wannan kenan. Then one thing next that you have to do is to watch out their device. Abin da ya kamata ka yi kenan, ka ga device nasu abin da zai kawo ma. So sai ka danna akan buy, sai ka ga device nasu. Ga wannan ana sayar da ita ₦4,000, za ta yi kwana 365, shekara ɗaya kenan tana kawo ma kuɗi. Sannan a kullum a duk awa za ta dinga kawo ma 4.8 naira. Total revenue da aka samu a shekara shine ₦42,048. So sannan kuma iya wacce aka baka dama ka siya guda ɗaya kacal aka baka dama ka siya. So the next one, ga ta nan ana sayar da ita, ita kuma ₦10,000, za ta yi the same days na validity, kwana 365, shekara ɗaya kenan. Ita kuma ta kama dubu ɗari da 7,000 da naira 748 kenan za ta kawo ma a shekara. Ita ma quantity guda ɗaya aka baka dama ka siya. And then ta uku ana siyar da ita ₦20,000. The same, ita ma da shekara ɗaya a da awa za ta dinga kawo ma naira 24.5. Sannan a gaba ɗayan shekara idan ta ƙare, za ka samu total revenue na dubu ɗari biyu da, okay, 214,000, yes, da 620. Well, so abin da na yi a show na cewa ba za su tashi yanzu ba. Kun gane? Ku kalli waƴannan device ɗin. Su waƴannan kamar yadda Sun Power suke haka suke. So Sun Power da suka, ina jin kamar yadda wannan suka yi revealing na price na wannan device ɗin nasu guda uku, su ma Sun Power haka suka yi. Kafin su reveal na wannan price na sauran wayannan device ɗin nasu, aƙalla sai da muka yi wata kusan 3 a Sun Power. Sannan aka yi revealing wannan, sannan aka yi revealing wannan, sannan aka yi revealing wannan, sannan aka yi revealing wannan. So ku sani wannan platform ɗin ba su tashi ba har sai sun ba da price ɗin waƴannan ana siyarwa. Kun gane? Masu manyan jari sun sa sannan su tashi. So muna da lokaci tun kafin su zo su reveal wannan. To gashi nan yanzu sun rubuta ba za su saki wannan device ɗin ba sai 6 ga wata ko? Gashi nan shi 15 ga watan shida. So sannan ba su yi revealing wannan again sai 15 ga watan shida, 15 ga watan takwas. Ehen, 15 ga watan takwas. So sannan next one ba su reveal nata ba sai 11, 15 ga watan 11. So amma kar mu sa rai da za su yi revealing ɗin wannan ta ƙarshen. Kar mu sa rai da za su saki farashin wannan ta ƙarshen ba su tashi ba. Amma dai wannan sai sun sake ta za su tashi. Sannan wannan ita ma sai an sake ta za a tashi. Sannan wannan ita ma sai an sake ta za a tashi. Na san baƙi wanda ba su san ya platform yake ba za su yi tunanin ya zan ce za su tashi. So haka platform suke. Kar ku ga wannan tsarin nasu ku yi tunanin wai taimakon ku za su yi. A'a, dabara ake a platform. Ka shiga da wuri shine za ka ci riba. Idan ba ka shiga da wuri, idan ka zo za ka kalli wannan bidiyon ka ga ya kai wata 2 ko wata 3, so kar ma ka kalla saboda ba zai yi amfani ka ba. Idan ka sa kuɗinka ma asara za ka yi. Amma yanzu akwai time. Duk wanda yake da kuɗinsa zai iya investing a ciki ko 4,000 ko 10,000 ko 20,000 ko nawa ka sa, in sha Allahu kai za ka ci riba. Ko nawa ka sa kai za ka ci riba. Saboda ina mai tabbatar muku 100% platform ɗin nan ba za su tashi ba har sai sun saki wannan Tesla Power ɗin. Sannan har sai sun saki wannan Audi Power ɗin. Sannan sai sun saki wannan BMW. Wadda ba mu da tabbacin za su sake shi ne wannan Benz Power ɗin. Shi ne ba mu da tabbaci. Kuma ba za su saki wannan Tesla Power ɗin har sai 6 ga watan 15. Aƙalla sai mun yi wata ɗaya. Kuma idan mun yi wata ɗaya mun mayar da kuɗinmu. And then ba za su saki wannan Audi ɗin ba, wannan Audi Power ɗin sai aƙalla yanzu muna watan biyar, to sai aƙalla watan takwas, sai wata 3 kenan. Kun ga mun ci riban wata 2. Ko nawa ka yi investing ka mayar da shi a wata ɗaya. So sai mun yi wata 2. Sannan ba za su saki wannan BMW ɗin ba sai nan da wata 10, sai watan 11 ga 15 ga watan 11. So idan kuka lissafa, aƙalla muna da kusan wata 5 ahead a nan gaba kenan. So kuma a wata ɗaya mun mayar da kuɗinmu, kun ga muna da riban aƙalla na wata 5 kenan. So wannan kenan, za ka iya investing na 20,000 idan ka ga dama, ka investing na 10,000 idan ka ga dama, ka investing na 4,000 idan ƙaramin hannu ne da kai. So wannan kenan ga device ɗin nasu. So next thing abin da zan nuna muku shine ba iya hanyar can ake samun kuɗi a irin wannan platform ɗin ba. Ana samu a wajen deposit. Kaman ka ajiye kuɗinka ya ɗan kai wani lokaci ba ka taɓa shi ba. So yadda kamar dai yadda Sun Power da Bitmain suke, su ma haka suke. So za ka zo ka duba, ka scrolling zuwa ƙasa, ka zo ka samu nan deposit and get highest income is 500%, okay, 5000%. Sai ka danna akan deposit now. Misali kana da kuɗi akan balance ɗinka kenan, kamar nan available balance ɗina shine 21 naira. So abin da suke nufi a nan, idan ka sa, I mean idan ka sa 1,000 ta yi kwana 300 a ciki, za su baka 51,000. So bana tunanin za su yi kwana 300. Saboda kwana 300 in kuka lissafa kusan rabin shekara kenan, kusan shekara ɗaya ba wata biyu kenan, aƙalla wata 10 dai ko? Aƙalla wata 10. So wannan kar ma ka sa a nan ka yi asarar kuɗinka. Amma za ka iya deposit a nan. Shi ma ina tunanin ba lallai. Saboda idan sun ce idan ka sa 1,000 a nan, on the next 135 days za su baka 21,000. Idan ka sa 1,000, the next 135 days za su baka 21,000. So wannan za ka iya sawa, but I'm not sure 100% za su iya kaiwa lokacin. So amma wannan definitely I'm sure 100% za su iya kaiwa lokacin. Idan ka sa 1,000 za su baka 150% zuwa kwana 45. Kun ga wata ɗaya da kwana 15 kenan, za su baka 150%, 2,500 za su ƙara ma a kai kenan. Sannan za ka iya sawa na 15%, ka sa 1,000 ka samu 13. Za ka iya sawa na 3 days, ka sa 1,000 ka samu ₦1,050. So you can do whatever you like with your money. So wannan kenan. Then za ka koma yanzu, next thing da ya kamata ka yi shine ka yi deposit. Deposit za ka yi na kuɗin da ka ga dama, ko 4,000 ko 10,000 ko 20,000. So the amount you invest, the highest that you can. Yawan kuɗin da ka sa shine yawan abin da za ka samu. Sannan bari in nuna muku abu ɗaya again. Minimum withdrawal shine 1,500 naira. Minimum kuɗin da aka iya withdraw shine 1,500. Sannan za ka zo ka yi adding bankin ka a nan, misali gashi. Zan yi add bank card haka. Zan sa banki na kenan. So zan zo in sa account name, shine sunana. Misali haka. Zan zo in sa account number. Let's go 2280 50 70 17. And then zan zo in selecting banki ɗina a nan. UBA, United Bank for Africa. So gashi a nan, sai in danna submit. That's all. Na gama da nan. So once kuɗina ya kai minimum withdraw, kawai zan zo in sa 1,500, sai in danna withdraw, sai in sa login password ɗina, automatically ka yi withdraw. That's so simple. So next thing da ya kamata ka sani shine yanda za ka yi recharge. Domin sai ka yi invest shine za ka samu kuɗi a ciki. So a main account ɗina na yi recharge na up to like 20,000. So amma bari dai in nuna muku yadda za ka yi recharge. Za ka danna akan nan ne recharge kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓi gateway da kake so ka biya kuɗin. So dukan gateway na nan suna ana, how will I say, suna working fluently, ba su da matsala. Suna aiki yanda ya kamata. Za ka iya biyan kuɗinka ta kowanne, ko wannan Wema ko SHPay ɗin ko wannan Credit Money ko USD ko US dollar. Amma ka sani idan za ka tura ta US dollar ne kamar ta wani crypto wallet naka, price na USD yanzu yana around 749, amma a nan 800 ne. Kun fahimta? A nan 800 ne. Kowanne US dollar 800 ne. So for me, I will just go with Wema Bank. Once yana kan nan Wema Bank, ko kuma let me go with SHPay, sai in koma ta nan. Nawa kake so ka yi recharge? 10,000, 20,000, 200,000. So for me, I will go with 4,000. So sai ka danna akan recharge kamar yadda kuke gani. So SHPay wannan is not available right now, but I will go with Wema Bank. I'll go recharge, then wait. I'll copy the account number like this. Make sure bank ɗinka da zaka tura yana da network sosai sosai. So kamar yadda kuke gani, gashi na yi copy na account number. Then I will head over to my bank account. Let's go to Kuda.
So send money to other bank. Then zan zaɓi Wema Bank ne inda zan tura. Then I will paste the account number. Zai kawo min sunan QPay. If I'm not made a mistake. QPay, yeah. So kamar yadda kuke gani, sunan bankin shine QPay. Sannan shi ma nan inda ya faɗa min shine sunan bankin shine QPay. Then I will head over and make the transfer. So a nan kar ka ƙara komai, kar ka rage komai, 4,000 haka za ka sa. Sannan no need, shi wannan bankin nawa ba dama ka tura kuɗi sai ka sa description. So amma idan naka za ka iya tura ba tare da ka sa description ba, you just made a transfer without any description. So I made a transfer like this, 4,000 cents. Then I'll head over to here and then confirm. It will take not up to 1 minute. Then I'll just wait. So as you can see, in seconds, gashi nan I've deposit successful. Then let me log in. Let me head over to my app. So here is it. Gashi nan deposit was successful. Yanzu ina da 4,021 naira. So I'll just zan zo in danna akan nan buy. Then I will click on this device. Saboda idan 10,000 ka investing, sai ka zo ka danna akan nan. Idan 20 ne, sai ka zo ka danna akan nan. So I will just buy this one. Confirm. Purchase successful. Remember claim. That's all. So yanzu kuna ganin device ɗina ya zama guda biyu. Ga wanda aka bani kyauta, ga wanda kuma na siya da kuɗina. So ba wai sai kowace awa ka zo ka yi clicking ba, saboda maybe kana da ayyuka. So za ka iya bari zuwa dare, misali lokacin dai da kake da time kawai ka shiga, kana shiga sai ka zo ka receive income, ka zo ka danna ka receive kowanne abin da ya kawo ma. Ba wai duk bayan awa sai ka dawo ba, saboda sun rubuta in hour suke biya. So ba wai sai kowane awa ka zo ka yi receiving profit ɗinka ba, ka yi receiving, a'a. Kowane rana in ka ga dama za ka iya spending 1 minute kawai ka zo ka yi danna receive, ka zo ka danna receive, ka danna receive. Duk lokacin da kuɗinka ya kai withdraw, you can withdraw at any time you like. So ba wai sai kowace awa ka shiga apps ɗin ba, a'a, ba haka ba ne ba. So kamar yadda kuke gani, ni na sayi Volkswagen Power. That's all. Idan kuna da tambaya za ku iya yi min magana a WhatsApp, ga number na nan, number na a description. Duk abin da baka gane ba ka min magana. Ga wannan message ne na recharge, your recharge has arrived. Kamar yadda Sun Power suke, kamar yadda Sun Power suke, haka suke. So thank you very much. Thank you so much. I really appreciate. Then one thing next, this sanda aka samu wani improvement a wannan apps ɗin, then I will let you know. Thank you so much. Don't forget to subscribe, share and like. Thank you so much.